Cikin labaran za a ji cewa gwamnatin jihar Katsina ta buƙaci al'umma da su nemi makamai domin kare kansu daga ayyukan 'yan fashin daji. Tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya yi tsokaci dangane da barazanar yawan jama'ar Najeriya. Kotu ta rufe asusun banki na masu hada-hadar kuɗi ta intanet a ƙasar nan. Sannan a ƙetare za a ji yadda Indiya ta fara kwashe jami'an diflomasiyyar daga Afghanistan, yayin da shugabannin Taliban aka tabbatar da cewa sun fara karɓar 'yan gudun hijira da suka kasance shugabannin siyasa na Afghanistan ɗin. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiyar wannan rana, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau da take zama Laraba, 9 ga watan Muharram, shekara 1443 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina. Daidai da 18 ga watan Agusta na shekarar 2021 miladiya. Sai a ta zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya kira ga mazauna yankunan da ke da yawan fuskantar ayyukan 'yan fashin daji da su mallaki makamai domin kare kansu da kayan 'yan bindigar. Gwamnan ya faɗi hakan ne a ranar Talata a lokacin da ya kai ziyara ta'aziyya ga iyalan mutane guda 10 da suka mutu bayan motar hukumar hana fasakawar ta ƙasa kwastam ta buge su. Yayin da yake jaddada mahimmancin addu'o'i, gwamnan ya ce ba daidai ba ne mutane su miƙa wuya ga 'yan bindiga ba tare da wani yunkuri na kare kansu ba. Ya ce dole kowa ya tsananta addu'a da tsarkake zuciya domin neman gafarar Allah da kuma taimako akan halin da ake ciki. Haka kuma Masari ya ce dole ne dukkanmu mu tashi tsaye domin tunkarar kalubalen rashin tsaro. Kada mu zauna mu kalli wasu mutane suna sayan bindigogi suna kai hari a gidajenmu. Mu ma ya kamata mu sayi bindigogi domin kare kanmu.
To ita kuwa ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ACF ta buƙaci gwamnatin tarayya akan ta hukunta 'yan tada ƙayar baya da suka tuba ko kuma suka miƙa wuya ga dakarun sojin ƙasar nan ko hukumomin gwamnati. Ƙungiyar ta bayyana cewa idan har ba a saki 'yan tada ƙayar baya ba, idan har za a saki 'yan tada ƙayar bayan da suka tuba ba tare da an yi musu wani hukunci ba, to ya zama wajibi ga gwamnati ta saki dukkanin waɗanda suke tsare a kowane sashe na ƙasar nan saboda duk irin laifi ɗaya suka aikata. Ƙungiyar ta bayyana wannan matsayi ne a cikin wata sanarwa da shugabanta na ƙasa Audu Ogbeh ya sanya wa hannu ya raba manema labarai a Kaduna. Ha kuma ƙungiyar ta ACF ta tuntuɓa ta Arewa ta bayyana cewa maharan sun kasance masu ƙera bama-bamai kuma kwamandoji masu yin kone-kone da keta hadin yara da sauran mata, har ma da aikata muggan laifuka na gigita rayuwar al'ummar Najeriya.
Wata ƙungiyar farar hula mai rajin yaƙi da rashin adalci ta rubuta wa hukumar asusun kula da lafiya ta jihar Kano wata wasiƙa inda ta nemi bayani akan adadin kuɗaɗen da aka tattara daga na dakasun kuɗaɗen da ake samu daga harajin cikin gida na jiha da abin da ake samuwa daga ƙananan hukumomi tun daga watan Janairu zuwa Agusta na wannan shekarar ta 2021. A cikin bukatun 'yancin bayanan FOI wanda aka ba da kwafi ga Arewa Rediyo, ƙungiyar ta buƙaci sanin jimillar kuɗin da aka tattara daga kaso 5 da aka yi tanadin warewa a cikin kuɗaɗen shiga na jihar Kano da kuma kaso 1 daga abin da gwamnatin tarayya ke turo wa ƙananan hukumomi. Haka kuma ƙungiyar mai rajin yaƙi da rashin adalci ta nemi bahasi kan jimillar adadin kashi 5 da aka rabawa kwamitin kula da lafiyar iyaye masu shayarwa kyauta da kuma jimillar kashi 10 da aka raba domin yaƙi da zazzaɓin cizon sauro da abinci mai gina jiki kamar yadda yake kunshe cikin dokar asusun kula da lafiya na jihar Kano da aka samar tun a shekarar 2017. Bukatar neman bayanin da babban daraktan ƙungiyar Comrade Umar Ibrahim Umar ya sanya wa hannu ya kuma buƙaci hukumar ta ba da bayani da aka nema cikin kwanaki 7 kamar yadda dokar 'yancin neman bayanai ta yi tanadi.
To shi ko tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar nan INEC, Farfesa Attahir Jega, ya bayyana cewa shugabancin karɓa-karɓa ba shine hanya ta ci gaban Najeriya ba. Maimakon hakan, a cewar sa, ƙasar nan tana buƙatar ƙwararrun hannaye da za su taimaka wajen jan ragamar Najeriya. Yayin da zaɓuka na shekarar 2023 ke ci gaba da karatowa, ana ta cece kuce dangane da gagarumar sauya sheka da ake samu tsakanin manyan 'yan jam'iyyun siyasa a ƙasar nan. Amma ta cikin wani shirin gidan talabijin na ƙasa da aka gudanar ranar Talata, Farfesa Jega ya bayyana cewa shugaban Najeriya a nan gaba zai iya kasancewa ya fito daga kowane yanki muddin dai mutum ya cancanta. Ya kuma ƙara da cewa idan aka yi la'akari da halin da ƙasar ke ciki, to a yanzu haka tana buƙatar mutum wanda ya ƙware kuma yake da gogayya domin murƙushe dukkanin matsaloli.
Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta ce har yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike kan zargin da hukumar FBI ke yi wa DCP Abba Kyari, Wanda kwamitin bincike na musamman na rundunar ke gudanarwa. Ko da yake majiyoyi sun ce kwamitin mutum huɗu ƙarƙashin jagorancin mataimakin babban sifetan 'yan sanda mai kula da sashen binciken manyan laifuka na rundunar, Joseph Ibunike, ya miƙa sakamakon binciken ga babban sifetan rundunar Usman Alkali Baba a ranar Litinin. To sai dai sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar CP Frank Mba ya fitar a yammacin ranar Talata ya ce kwamitin har yanzu bai kammala bincikensa ba. Rundunar ta kuma tabbatar da jama'a cewa za a sanar da sakamakon binciken da kwamitin binciken ke gudanarwa da zarar an kammala.
To shi ko tsohon shugaban ƙasar Najeriya Obasanjo ya bayyana cewa wani abu yana tsaya mai a rai a dangane da yawan 'yan Najeriya wanda yake hana shi bacci cikin tsakiyar dare. Amma kafin nan, hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta musanta ikirarin da waɗansu ke yi cewa ta kafa wata bakuwar tuta a shalikwatar ta ke birnin tarayyar Abuja. Kamfanin dillancin labaru na ƙasa ya ba da rahoton cewa ranar Talata hoton bakuwar tuta ba tare da tutar Najeriya ya bazu ta kafofin sada zumunta na zamani daban-daban. Hukumar ta cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun shugaban sashen yada labarai da huda da jama'a Masa Manzo Ezekiel ya ce babu gaskiya a tattare da abin da ake yadawa dangane da ganin bakuwar tuta a shalikutar hukumar ta NEMA da ke Abuja. A cewar dai tutar ta ƙasa Najeriya da bakuwar tuta wato da hukumar take amfani da ita ta Najeriya ce kawai a ofishinta da ke can birnin tarayya na Abuja da sauran ofisoshi. Saboda haka zargin da ake yi ƙarya ce kawai saboda bata sunan hukumar ta NEMA. Dangane da haka babu wata bakuwar tuta da aka kafa.
Gwamnatin tarayya ta umarci dukkanin daraktoci na shiya da masu gudanar da shirin ayyuka na musamman a jihohi da su tabbatar an dawo da kayan aiki da aka yi amfani da su da waɗanda ba yi amfani da su ba wajen tafiyar da shirin samar da aikin yi na musamman a faɗin ƙasar nan, a faɗin ƙananan hukumomin ƙasar nan guda 774. Ƙaramin ministan kwadago da aikin yi Festus Keyamo shine ba da umarnin a ranar Talata yayin ganawa da daraktoci na shiya da masu gudanar da shirin na shugaban hukumar samar da aikin yi ta ƙasa NDE a jihar Nasarawa. Yana mai cewa dole ne a ba da lissafi da alƙalma masu kyau na kayayyakin. Keyamo, wanda shine minista mai sanya idanu kan hukumar NDE, ya nemi darakta janar na hukumar Nuhu Fikpo da ya ba su wadataccen lokaci da ya kamata a dawo da kayayyakin baki ɗaya. Ministan ya kuma yi kira ga wasu daga cikin mahalarta taron da har yanzu ba a ba su alawatsinsu na watanni 3 ba da su yi haƙuri, yana mai cewa ƙoƙarin hana cin hanci da rashawa a cikin shirin shine ya sanya tsarin ya zama mai wahala.
To daga can jihar ta Nasarawa bari mu koma birnin Abuja, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari amince da sake fasalin babban kwamitin ba da lambar girmamawa na ƙasa tsawon shekaru 4 wanda zai fara aiki daga ranar 5 ga watan Agusta. Babbar sakatariya a ma'aikatar ayyuka na musamman da harkokin gwamnatoci Mrs. Antonia Efa ita ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Talata a Abuja. A cewar Efa dai kwamitin wanda mai martaba sarkin lafiya Justice Sidi Muhammad mai ritaya ke jagoranta ya ƙunshi Farida Waziri daga yankin arewa maso yamma, sai Muhammad Jafaru daga yankin arewa maso yamma da Alhaji Sale Isa daga arewa maso gabas, sai kuma Chief Eneko Samsele daga kudu maso kudu a matsayin mambobi da sauran kusoshi na kwamitin. Nan kuwa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa karuwar jama'ar Najeriya na ci gaba da taɓarɓarewa, wanda hakan ke sawa ya farka da tsakar dare ya kasa yin bacci. Da yake jawabi yayin gabatar da rahoton ƙungiyar ci gaban Afirka na shekarar 2020 a jihar Lagos, Obasanjo ya koka dangane da ƙalubalen samar da abubuwan more rayuwa daban-daban ga yawan jama'ar Najeriya wanda suke ci gaba da karuwa. Obasanjo ya bayyana cewa dalilin karuwar ayyukan 'yan tada kaira baya da ta'addanci a ƙasar nan ba zai rasa nasaba da gungun matasa marasa aikin yi da ake da su a cikin Najeriya ba, wanda ya bayyana cewa ana ɗaukar su aiki a cikin ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi da ƙungiyoyin aikata muggan laifuka. Ya kuma yi gargaɗin cewa domin gujewa matsalolin da ka iya tasowa a nan gaba, to ya zama wajibi a wadata ɗimbin jama'ar ƙasar nan da isassun matakai da tsare-tsaren da suka kamata da za su samar da aikan yi ga matasa waɗanda suke cikin Najeriya baki ɗaya. Idan ba haka ba, ya ce al'umma za su ci gaba da rayuwa a cikin wani siratsi wanda yake kusa da fashewa.
Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye da kana mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Kazalika mai sauraro na damar bayyana ra'ayin sa kan labaran da ake ji ta shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715.
Misararo, kana da damar sauke manhajar Arewa Rediyo da ka shafin Play Store da kewayin hannu domin samun damar kasancewa da mu kai tsaye da kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Ƙasar Uganda za ta karɓi 'yan gudun hijira guda 2,000 da suka tsere daga ƙasar Afghanistan bayan mayaƙan Taliban sun karɓe ikon ƙasar a ranar Lahadi. A amince da yarjejeniyar bayan buƙatar gwamnatin Amurka, kamar yadda ministar 'yan gudun hijira Esther Anyakun ta shaidawa BBC. Ana sa ran rukunin farko na 'yan Afghanistan guda 500 za su isa Uganda a ranar Talata, amma yanzu jami'ai sun ce ana ci gaba da tattaunawa game da shirye-shiryen.
To a sauran sassan duniya kuwa, ƙasar India ta kwashe dukkanin jakadunta da sauran jami'an diflomasiya daga Taliban, inda dukkaninsu aka bayyana cewa sun tashi a cikin jirgin sojoji na musamman ranar Talata. Jirgin, wanda yake ɗauke da mutane kusan 150, ciki har da jami'an diflomasiya da jami'an tsaro da waɗansu Indiyawa waɗanda suka makale tun da farko, ya sauka a tashar jirgin sama ta yankin Hendon a kusa da Delhi, babban birnin ƙasar ta India, da yammacin jiya. Jakadan ƙasar India Afghanistan mai suna Rindira Tandon ya bayyana cewa har yanzu akwai waɗansu Indiyawa waɗanda suka makale a can ƙasar ta Afghanistan, wanda ya bayyana cewa za a kwaso su idan lokacin da aka buɗe ayyukan sufurin jiragen sama na kasuwanci. A halin yanzu dai manyan shugabannin siyasa a can ƙasar ta Afghanistan waɗanda suka tsere tun da farko sun fara komawa gida daga Qatar, inda da yawansu suke gudun hijira a can.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja ta rufe asusun bankin wasu tsare-tsaren zuba jari da kasuwanci da 'yan Najeriya ke amfani da su wajen yin mu'amala ta kafar intanet. Mai shari'a Ahmad Muhammad shine bayar da umarnin a ranar Talata, yayin da yake yanke hukuncinsa akan buƙatar da babban bankin Najeriya ya shigar ta hannun lauyansa Michael Aondoka. Mai shari'a Muhammad ya bayyana cewa mutanen da wannan umarnin bai yi musu daɗi ba za su iya gabatar da ƙorafi ga kotun. Babban bankin na CBN ya shaida wa kotun cewa ana binciken harkokin hada-hadar kuɗi na waɗanda ake tuhuma saboda yin aiki ba tare da samun lasisi a matsayin kamfanonin sarrafa kadarori ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a fagen harkokin wasanni, a jiya Talata ne zakarun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles na Afirka sau uku suka fito tare da ƙasar Masar da Sudan da Gini Bisau a rukunin da na gasar cin kofin ƙasashen Afirka ta shekarar 2021 da aka shirya gudanarwa a baɗi a can ƙasar Kamaru. An tabbatar da cewa bikin watsa jadawalin wanda hukumar ƙwallon kafa ta Afirka ta gudanar ya gudana ne a babban gurin taro na Yawunde da ke ƙasar ta Kamaru. Gasar ta AFCON ne wacce aka tabbatar da cewa a karan farko ta ƙunshi kungiyoyi guda 24, an shirya gudanar da ita ne daga ranar 9 ga watan Janairu zuwa 6 ga watan Fabrairu na shekarar 2022. Ga ci gaban waɗansu labaran na harkokin wasanni.
Tsohon ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Micah Richards, ya yi hasashen sabon ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ta cefano daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, Romelu Lukaku, zai zama ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa jefa ƙwallo a raga a gasar Premier ƙasar Ingila. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Belgium mai shekaru 28 a duniya ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan akan tsabar kuɗi fan miliyan 97 da rabi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Kazalika, yayin da yake tattaunawa da manema labarai, Richards ya bayyana cewa ɗan wasan zai zamo nasara ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a gasar Premier wannan kakar wasannin. A wani labarin ma dai, tsohon ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ɗan asalin ƙasar Jamus mai shekaru 32 a duniya, ya bayyana cewa yana matuƙar jin daɗin yadda yake murzale da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce da ke ƙasar Turkiyya. Ɗan wasa Ozil ya yi nasarar jefa ƙwallonsa ta farko a raga a ƙungiyar a ƙarshen makon da ya gabata, yayin da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Adana Demirspor. Daga ƙarshe, tsohon ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Nedum Onuoha, ya yi maraba tare da nuna farin ciki da zuwan sabon ɗan wasan gaba na gefe Jack Grealish. Ɗan wasa Grealish ya buga wasan shi na farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a ranar Lahadin da ta gabata, a wasan da suka yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Bauchi da ke jihar Kano da Vom da ke jihar Plateau har ma da birnin Gwari da ke jihar Kaduna da Bauchi za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius daga 24 zuwa 29, yayin da a yankin kudu Asaba da ke jihar Delta zai kasance cikin ruwan sama akan ma'aunin Celsius 27, sai kuma Awka da ke jihar Anambra da Osogbo da ke jihar Osun da za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 26.
Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Accra da ke ƙasar Ghana zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 28, yayin da birnin Maputo da ke ƙasar Mozambique zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 29.
Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labarin na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mi salama akwai maimacin kanun su.
Tun da farko an ji cewa gwamnatin jihar Katsina ta buƙaci al'umma su nemi makamai domin kare kansu daga ayyukan 'yan fashin daji. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi tsokaci game da barazanar yawan jama'ar Najeriya. Kotu ta rufe asusun banki na masu hada-hadar kuɗi ta intanet. Daga ƙetare kuwa, ƙasar India ta kwashe jami'an diflomasiyyarta daga Afghanistan yayin da shugabannin Taliban da ke gudun hijira suka fara komawa gida.
Shiru yasa ake tsoron gawa. Shiru yasa ake tsoron gawa, karin magana kenan a wannan rana ta Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 zangon FM. Ko Lawale Omoni shine tsara labaran tsaf kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo a zangon FM.